Nasir Yusuf Gawuna, girma sakataren gwamnati, girma shugaban ma'aikata, kwamishinoni, masu ba gwamna shawara, martaba sarkin Kano, masu martaba sauran sarakuna, hakimai, sauran jama'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Zan taƙaita jawabin saboda lokaci. Na farko, mun tabbatar da godiyarmu ga Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki da ya kama wannan rana da amincewarsa. Ya ta tabbata gare shi, tsira da aminci su tabbata ga Muhammad, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wani dai martaba sarkin Kano ɗan uwana zai yi jawabi, amma zan ari bakinsa shi masa albasa. Mun gode Allah.
Alhamdulillah.
Mun gode arzikin iyaye da kakanni. Muna wannan lokaci muna musu addu'a, iyayenmu da kakanninmu da suka wuce. Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kansu, Allah ya sa mu koyi da su, Allah ya ba mu damar juriya, Allah haɗa kan ƴan uwanmu baki ɗaya, gaba ɗayan jama'ar Kano. Muna kuma farin cikin isar godiyarmu mai girma gwamnan jihar Kano tare da gwamnatinsa saboda wannan babbar kyauta da Allah ya mana ta hannunsa. Kuma da yardar Allah za mu riƙe wannan nauyi da aka ɗora mana cikin amana, za mu riƙe jama'armu cikin soyayya, kulawa da amana, insha Allah. Muna fatan jama'ar masarautar Bichi da na ko'ina ma a nan Kano za su ba mu haɗin kai domin samun ci gaba da zaman lafiya mai dawwama. Wannan gaba, na taya mai girma gwamna gwamnatinsa murnar game da shirin ba da ilimin firamare da sakandare kyauta kuma dole. Wannan shiri zai taimaka don ɗauke almajirai daga kan titi, ya taimaka wajen tabbatar da cewa dukkan yaranmu maza da mata sun yi karatu na boko da na islamiyya. Haka kuma muna kira ga gwamna, gwamnatinsa da ta ci gaba da ƙoƙarin sama wa mutane aikin yi, saboda harkar aikin yi ta yi wahala. Allah ya ba su ikon yi. Kamar yadda na ce, ba zan yi dogon zango a maganganuna ba. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya taimakawa wajen ayyukan ci gaba